قميصك المنشور في السماء مناديا حي على العزاء، إذن هو المحرم على القلوب خيم، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato shiri mai taken Hasken Shiriya kashi na 9. Kuma kada a manta dai yanzu ma muna tare da babban bakon namu ne, wato Malam Yusuf Umar Judi. Gafata malam, barkanku da shigowa. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye kamar yadda muka saba, sai a saurari wannan saƙon.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin mai taken Hasken Shiriya. Kuma kamar yadda aka ji dai jiya, malam ya ɗauko mana bayani dangane da hakikanin abin da ya faru a ma'ana Karbala. Kuma malam ya ɗauko mana bayani wanda abu na farko da Imam Hussein alaihi salam ya fara fuskanta shine tsarewa da shi Hurru ya zamto ya yi musu a wannan waje kenan, waje da babu ruwa babu kuma wani abu da zai iya ba su kariya, wanda wannan kuma ya faru ne sakamakon shi ma'ana umarni da aka aiko da shi daga Ibn Ziyad kenan, cewa ga abin da zai yi ma Imam Hussein da jama'ansa. To insha Allah muna dai cikin wannan din ne dai har yanzu kamar yadda aka ji jiya din dai. Insha Allah yau ma dai malam zai ci gaba mana ne akan wannan maudu'i. Gafata malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Shafi'u, kamar yadda kuka yi ishara da nuni, muna ƙoƙari ne mu bayyana gaskiya da haƙiƙanin abin da ya auku a fage ko filin Karbala, musamman ma da ya zama a bisa ɗabi'a ta naƙalta tarihi, kuma a bisa la'akari da cewa Banu Umayya wannan wata waƙi'iya ce an gamsu da ita ko ba an gamsu da ita ba, sun taka rawa a gurin rubuta ma al'ummar musulmi tarihi da hadisi wa kazalika hadda tafsirin Alƙur'ani. Wani a bisa ɗabi'a wasu abubuwan zai iya yiwuwa siyasa da maslahohi na su Banu Umayya ya zama cewa an yi ƙoƙarin a yi wasa da su, ko kuma la aƙalla a kawo wani abu da zai rikitar da mutumin da bai yarda ya bi ƙwaƙwafin al'amari ko ya karanta abin da yake bayan labule ba. Mun yi ishara a zaman da ya gabata cewa Al'imam at-Tabari, wanda yake ɗaya ne daga cikin fitattun malaman Ahlus Sunna, Mun karanta ibara shi da mun fara bayanin ibara ɗin ba mu kai ƙarshe ba, sai ya zama cewa lokaci ya yi muna halinsa.
Sosai kuwa.
A cikin ibarar da muka karanta, za mu yi ƙoƙari mu fassara ibara ɗin, sannan mu ci gaba daga gurin da muka tsara. Yake cewa falam ya zalu ya tasayaru na hattan taha ila Nainawa.
Sosai kuwa.
Ba su gushe ba, Imam Husaini alaihi salam yana ƙoƙarin yi gaba, in sahhat ta'bir, shi kuma Alhurru yana ƙoƙarin tsayar da Imam Husaini alaihi salam, har ya zama cewa sun kai ga wata alƙarya da ake kira Nainawa.
Wato yana turawa, shi kuma yana ƙoƙarin tsayar da Imam.
Imam Husaini alaihi salam da rundunar tashi ba wai sun shiga a cikin alƙarya ɗin ba ne ta yadda zai zama cewa akwai wani guri da zai ba su kariya ko kuma yana da sauƙi ya zama cewa sun iya kaiwa ga ruwa.
Tunda cikin alƙarya ne samu ruwa da sauransu. Sosai kuwa.
Yake cewa almakanin ladhi nazala bihi al-Husainu, wannan bagiran ne dai wanda shi Husaini alaihi salam ya sauka, wanda ake kira a Karbala. Suna a wannan halin sai ya zama cewa ga ɗan sako ya fito daga garin Kufa, fawaƙafu jami'an yantazirunahu, sai suka tsaya ga baki ɗayansu, Dukkan ɓangarorin biyu ɗin, da ita rundunar Hurru ɗin da kuma runduna ɗin Imam Husaini alaihi salam, wacce take ba su wuce mutane guda 100 ba, kamar yadda wasu ruwayoyin suka yi ishara da nuni.
Duka ɓangare biyun gaba ɗaya.
Falamman taha ilaihim sallama ala al-Hurr ibn Yazid wa ashabihi wa lam yusallim ala al-Husaini wa ashabihi.
Subhanallah.
Lokacin da shi wannan ɗan saƙon ya zo, sai ya yi ma Hurru da mutanen Hurru sallama, amma bai yi wa Imam Husaini alaihi salam sallama ba.
Hurr sallama. Jini ɗan manzon Allah sallallahu
فدفع إلى الحر كتاب من عبيد الله بن زياد فإذا فيه، sai ya ba Hurru saƙo da wasiƙar da Ubaidullah Ibn Ziyad ya rubuto mishi, wacce a cikin wasiƙa ɗin akwai wannan magana: amma ba'adu, bayan haka, fajaja bil Husaini hina yablughuka kitabi wa yaqdamu alayka rasuli fala tunzilhu illa bil ara fi ghairi hasnin wa ala ghairi ma'in وقد أمرت رسولي أن يلزمك ولا يفارقك حتى يأتيني بإنفاذك أمري والسلام.
Saƙo, Da ya taho da ita.
Ibn Ziyad yake ce mishi bayan wannan ka yi wani abu da zai takura mai Imam Husaini alaihi salam, zai kuntata mai Imam Husaini alaihi salam a lokacin da wannan littafin nawa ya same ka, kuma a lokacin da ya zama wannan ɗan saƙon nawa ya zo.
Takura. Ya zo maka. Saƙon ya iso gare ka.
Saboda haka kada ka saukar da Imam Husaini alaihi salam a wani guri da ya zama akwai kariya haka, akwai gidaje haka, wanda zai iya yiwa ya taimaka musu gurin kariya ko ba su tsaro ko abin da ya kama da haka. Na farko. Na biyu, ka saukar da shi a muhallin da yake ba ruwa.
Babu
Kuma na umarci ɗan saƙon nawa ya lizince ka, kada ya rabu da kai har sai ka zartar da wannan umarnin nawa. Wassalamu alaikum. Al'imam Tabari, wanda yake malamin ahli sunna ne, yake cewa sai ya zama cewa Hurru ya karanta masu Imam Husaini alaihi salam wannan littafin.
Saƙon da aiko zuwa gare shi.
Bayan ya karanta saƙon sai yake cewa haza kitabul amir Ubaidillah ibn Ziyad. Yana so ya gaya ma Imam Husaini alaihi salam, ka sani wannan saƙo ne da ya zo daga sama.
Daga sama.
In saka ta'abir, muna so mu yi Hausa wannan zamanin.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Saƙo ne da aka bamu daga sama, umarni ne daga sama mu tsai da kai.
Daga sama.
Kuma a ciki akwai cewa a ƙuntata muku. A lokacin da wannan saƙon ya zo, ba wani maganar mu yi mu'amala da ku mu'amalar da ta dace da sunnar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saƙo ya iso.
Ba wani maganar mu yi mu'amala da ku mu'amalar da ta dace da mutuntaka.
Subhanallah.
Ba wani mu yi mu'amala da ku mu'amalar da ta dace da ɗan ƙasa wanda yana da haƙoƙi a kiyaye mishi.
Sosai kuwa. Subhanallah.
Kawai wannan umarni ne daga sama, akwai buƙatar mu takura muku. Ba magana addini, ba magana mutuntaka, ba maganar tsari da dokokin ƙasa.
Magana Subhanallah.
Kawai akwai buƙatar ba la'akari da su a nan gurin, saboda sako ya zo Kuma an sami ɗan leƙen asirin da akwai buƙatar wannan umarnin da aka bani in zartar da shi kamar yadda aka bani.
Duk an karya waɗannan abubuwan. daga sama. Wato ya bibiye ni har sai ya ga na zartar.
Ba tare da na tsaya na yi lissafi ba ya dace da addini ba, ba tare da na yi lissafi ya dace da mutuntaka ba, ba tare da na yi lissafi ya dace da dokoki da al'umma suke rayuwa a kansu ba.
Ko bai dace ba. Gaskiya.
Al'imamu Tabari ya ci gaba da cewa, a haska mana ibarar shi, ya ce: wa akhadha al-Hurr ibn Yazid al-qawma bin nuzul fi dhalika al-makan ala ghairi ma'in wala fi qarya, faqalu da'ana ننزل في هذه القرية يعنون نينوى.
نينوى.
فقال لا والله ما أستطيع ذلك. فقال لا والله ما أستطيع ذلك، هذا رجل قد بعث إلي عينا. فقال له زهير بن القين: يا ابن رسول الله، إن قتال هؤلاء أهون من قتال من يأتينا من بعدهم، فلعمري ليأتينا من بعد من ترى ما لا قبل لنا به. فقال له الحسين: ما كنت لأبدأهم بالقتال. فقال له زهير بن القين: سر بنا إلى هذه القرية حتى تنزلها فإنها حصينة وهي على شاطئ الفرات، فإن منعونا قاتلناهم، فقتالهم أهون علينا من قتال من يجي من بعدهم. فقال له الحسين: وأية قرية هي؟ قال: هي العقر. فقال الحسين: اللهم إني أعوذ بك من العقر. ثم نزل.
Sosai kuwa.
Al'imamu Tabari, wanda yake malamin sunna ne, yake cewa a wannan lokacin kawai Hurru sai ya fara zartar da umarnin da aka bashi cewa lallai akwai buƙatar su Imamu Husaini alaihi salam su tsaya a wannan, su sauka a wannan muhallin, su je zauna a wannan muhallin wanda yake ba ruwa a gurin kuma ba wata alƙarya, dajin Allah subhanahu wa ta'ala ne in sahhat ta'bir.
umarni. Ya tsayar da su. Ba kariya, ba wata
Faƙalu, sai su Imam Husaini suka ce mishi: ka bari mu sauka alƙarya, suna nufin su shiga cikin Nainawa ɗin.
Cikin gari. Sosai kuwa.
Faƙala la wallah ma astati'u dhalika, na rantsi da Allah ba zan iya yi muku haka ba.
Ba zan taɓa Subhanallah.
Ya ce wannan mutumin da kuke gani ɗan saƙon da ya zo da umarni daga sama ne, kuma an sa shi ya sa ido a kaina, ya bibiyi al'amarin har sai na zartar da wannan umarnin.
Har sai na zartar da wannan. umarni.
Faƙala lahu Zuhair ibn al-Qayn, sai Zuhair ibn al-Qayn yake ce mai Imam Husaini alaihi salam, wanda yake ɗaya ne daga cikin sahabban Imam Husaini alaihi salam, yake ce ma Imam Husaini: ya ibn Rasulullah, ya kai dan manzon Allah, mu yaƙi waɗannan mutanen yanzu da suke gaban mu ya fi mana sauƙi akan waɗanda za su zo.
Alaihi salam. Abin da zai zo baya.
Waɗannan mutane suna so ne su takura muna, ya zama cewa sun yi wani aiki da zai zama cewa ƙarfinmu ya tafi, ba za mu iya yin yaƙi ba.
Ya ƙare. Sosai kuwa.
So tashin farko mu yaƙi waɗannan mutanen, sai mu kai kanmu a wannan gurin da yake akwai kariya kuma akwai ruwan da za mu iya amfana da shi, wanda wannan shine zai ba mu damar mu iya yin yaƙi idan yaƙin ya kama, akan asasin muna da ƙarfi da bajintar da za mu iya yin wannan yaƙi ɗin.
Tunda sauran ƙarfinmu.
Ya ce na rantse da Allah, mutanen da za su zo muna bayan waɗannan mutanen sun wuce waɗannan rundunar yanzu da kake gani.
Sosai kuwa.
Faƙala lahul Husaini, sai Imam Husaini yake cewa: kalla, ni ba zai yi in fari yaƙi ba.
Ko kaɗan.
Mu ba a ɗora mu ba, ba a sinnantar muna ba cewa wai mu fari yaƙi ba.
Mu fari yaƙi.
Wannan kuma yasa muke faɗi da babban murya, kamar yadda wasu malamai masu bin diddigin al'amari suke faɗi, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk yaƙoƙin da yayi ba shi yake fara yaƙi ba.
Amma in an zo an yaƙe mu, kaga wannan za mu kare kai. Sosai kuwa. Sallallahu Yaƙoƙin da Gaskiya.
Yakan jira ne a kai mishi yaƙi, sannan a wannan lokacin da sunan kariya sai ya zama ya kare kanshi.
Ya kare kansa. Sosai kuwa.
Jihadi ma da ake faɗi, ba ana faɗin jihadi haka kawai a tara runduna ba, a je a kai ma al'ummar a je a kai yaƙi ba, a kashe wannan, a kama wannan, boya wa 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 ila akiril ka'ima.
Kawai a je a
Wannan bahasin shi a muhallin shi.
Gaskiya ne sosai.
Me ma'anar jihadi? Ya aka yi jihadi? Alkhatam da sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taɓa ɗaukar makami ya kai hari ba tare da an kawo mishi ba, ko yana jira ne a kawo mishi sannan ya kare kanshi?
An kawo mashi. Sannan mai da martani.
Mu kalli yaƙoƙin da Imam Ali alaihi salam ya yi, gabaki ɗaya ƙirƙira mishi aka yi, kuma bayan an ƙirƙira mishi yakan jira ne makiya su fara kai hari a kan shi, sannan ya zama shi da sunan kariya ya zama cewa ya mai da martani.
Sannan yakan yi iya bakin ƙoƙarinsa ma wajen yi musu bayani domin dai ya zama ya yanke musu uzuri.
Wannan abin da za mu gani ya auku a Karbala kenan.
Sosai kuwa.
Wannan yasa Imam Hussein ya ce kalla, ba zan fara yi musu yaƙi ba. Kuma wannan Aikin na Imam Husaini aiki ne da ya dace da saƙon da yake so ya isar. Wa illa da ya fara yaƙi, za a ce ai shi ya fara kai musu yaƙi, su kuma kariya suka yi.
Kariya su yi.
Wannan a bisa ɗabi'a kuma dole su kare kansu. Sai Imam yake cewa lala, ba zan fara ba. Sai Zuhairu ibn al-Qayn yake ce mishi, to ka yanzu la aƙalla ka ba da umarni mu tafi zuwa ga wancan alƙarya din wacce akwai kariya a ciki da za mu iya rayuwa, kuma zai zama ta kasance a gefen ruwa ne, wanda duk lokacin da muka so mu amfana da ruwa za mu amfana da su.
Ka ba da umarni Akwai ruwa. Za mu ɗibi ruwa. Sosai kuwa.
Fa in mana'una, amma a bisa ɗabi'a in muka tafi, tunda an ba da umarni su tsaida mu, za su hana mu.
Za su hana da
A lokacin da suka yi ƙoƙarin hana mu wannan, kaga zai zama muna da 'yanci mu kare kanmu.
Sosai kuwa.
Sai mu yaƙe su. Ya ce kuma ka sani mu yaƙe su a yanzu ya fi sauƙi akan waɗanda za su zo nan gaba.
Nan gaba.
Faƙala lahu Husaini: wa ayyatu qaryatin hiya? Wannan alƙaryar da kake so yanzu in ba da umarni mu tafi, sai ya zama ba mu muka fara yaƙi ba, su suka fara, illa kawai mu kariya za mu yi, wace alƙarya ce? Sai ya ce hiya la'aqaru, shine rauni, sunan alƙarya ɗin. Faƙala al-Husainu: Allahumma inni a'udhu bika min al-aqri.
Allah.
Allah, ina neman tsari daga gare ka da in shiga alƙaryar da sunanta yana nufin menene?
Rauni.
Rauni.
Subhanallah.
Thumma nazala. Kawai sai Imam Husaini alaihi salam ya ce kawai a sauka a nan, ba buƙatar mu shiga wannan, wanda tun daga sunan alƙarya din baya yin bishara da Alkhairi.
Gama. Ka san ba abin nasara. Gaskiya.
Wannan wani guri ne shi al-Imam Tabari ya faɗi wannan magana? A haska muna sunan littafin Tarihul Umam wal Muluk, tarihin Tabari dai kamar yadda aka san shi, marubucin littafin Abu Jafar Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, ta haƙiƙin Muhammad Abul Fadl Ibrahim ne, bugun Beirut, wafatinsa shekara ta 310, bugu na biyu shekara ta 1387, wanda ya daidai da 1967, juz'i na 5, shafi na 408.
Da tara.
Wasu malaman tarihin sun yi iya ƙoƙari ko kuma a abin da suka naƙalto cewa lalle shi wanda aka ba umarnin da rundunar da take tare da shi sun san cewa umarnin bai yi ba, bai dace da addini ba, bai dace da mutuntaka ba.
Tare da shi. Subhanallah. Gaskiya Ya saba ma hankali.
Wani umarni ne da a haƙiƙanin gaskiya matuƙar za su kasance suna girmama hankalinsu da addini, bai kamata su yi aiki da wannan umarnin ba.
Gaskiya.
A haska muna wannan ibara, wannan malamin sunna yake cewa: wa idza kitab qad warada min al-Kufa, wa idza kitabun qad warada min al-Kufa min Ubaidillah Ibn Ziyad ila Hurr ibn Yazid, amma ba'du, ya akhi, idza ataka kitabi faja'ja' bil Husayn wala tufariquha hatta ta'tini bihi, fa inni amartu rasuli Allah yufarikaka hatta ya'tini bi infadh amri ilayka wassalam.
Bil Hussein. Subhanallah. Amri ilaik.
قال: فلما قرأ الحر الكتاب بعث إلى ثقات أصحابه فدعاهم ثم قال: ويحكم، ورد علي كتاب عبيد الله بن زياد يأمرني أن أقدم إلى الحسين بما يسوءه، ووالله ما تطاوعني نفسي ولا تجيبني إلى ذلك.
Ubaidillah. Subhanallah. Ila dhalik. Allahu akbar. Yana sauran rabo.
Yake cewa bayan wannan littafin ya zo mishi kamar yadda muka karanta, ba buƙatar mu maimaita, a wannan lokacin an ba shi umarnin ya takura, ya matsa, ya tsangwama masu Imam Husaini alaihi salam.
Maimaita. Imam Hussein alaihi salam.
Bayan ya karanta littafin sai ya nemi siƙoƙi amintattu a cikin rundunar shi.
Daga cikin mutanensa. Sosai kuwa.
Sai ya gaya musu, wai hakun ku. Me yake musu? Yana musu bishara wannan umarnin da aka ba mu ba alkhairi a cikin shi, la a duniyanmu wala a lahiranmu.
Ya saba wa mutuntaka gaskiya. Wala a lahiranmu Sosai kuwa.
Ya ce saƙo ya zo mini daga Ubaidullah yana umurta ta in yi aikin da zai takura ma Imam Husaini alaihi salam.
A takura musu.
Ya ce bari in gaya muku gaskiya, zuciyata na rantse da Allah ba ta karɓar in yi wannan aikin, kuma ba ta kira na ya zuwa ga wannan aiki.
Bata yi bata ba haka. Gaskiya.
Wani abu ne da ya san ya saba ma addini, ya saba ma mutuntaka, ya saba ma ƙa'idoji na yaƙi har na jahiliya, har na jahiliya ya saba ma.
Gaskiya ne sosai kuwa. Taka. Sosai. Ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa. Sosai kuwa.
A haska muna ibara, ya ce faltafata rajulun min ashabil Hurr ibn Yazid yukanna Abu Sha'tha al-Kindi ila rasul Ubaidillah Ibn Ziyad faqala lahu: fi madha ji'ta thakilatka ummuka? Faqala lahu: ata'tu imami Wa wafaitu bi bai'ati wa ji'tu bi risalati amiri.
Amiri.
Faqala lahu Abu Sha'tha: laqad asaita rabbaka wa ata'ta imamaka wa ahlakta nafsaka wa iktasabta aran, fa bi'sal Imamu imamuka.
Ara.
Qala Allahu azza wa jalla: waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun.
Una ilan wa yawmal la Allahu akbar.
Bayan yin wannan, shi Alhurru ya gaya musu, ɗaya daga cikin rundunar Hurru wanda ake kira da Abu Sha'atha Alkindi, kawai sai ya juya ya kalli ɗan saƙon da aka aiko, ya ce mishi: da mi ka zo?
Ya yi bayani. Allah. Ya kalli ɗan aikin.
Uwarka ta rasa ka.
Sosai kuwa.
Yake cewa na yi ma shugaba da'a ne, na karɓa umarni ne daga sama.
Shi wato ɗan saƙon yake faɗan wannan cewa shi yayi da'a ne kawai.
Ɗan saƙo ne yake cewa na yi ma shugaba da'a, na cika bai'ar da na yi, na zo da saƙon shugaba, na zo da saƙon gwamna, umarni nake bi, na bin umarnin ƙasa ne, na bin doka da oda ne, malam.
Shugabana. Subhanallah. Aji.
Sai Abu Sha'atha yake ce mishi: haƙiƙa lalle ka saba ma Ubangijinka,
Sosai kuwa.
ka yi ma shugaban ka da'a kuma ka halaka kanka, kuma ka jawo ma kanka menene?
Halakar da
Abin da yake aro ne. Wato wannan saƙon da ka zo da shi ba umarnin Allah a ciki, ba mutantaka a ciki, ko dokokin jahiliya na yaƙi, wannan umarnin da ka zo da shi ya saba musu.
Subhanallah. Gaskiya ya saba sosai kuwa.
Ya ce fa bi'sal Imamu imamuka, tir da shugaba irin wannan shugaban naka.
Da wannan shugaban naka.
Ya ce bari in gaya ma wannan shugaban saboda ya zama kayan kilasisi mai kyau, idan ka a buɗe ka je jahannama ka haɗu da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
A buɗe sosai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam ka amsa
Ya ce ka sani waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati la yunsarun.
yad'una ila an-nar la yunsar.
Ba kowanne imami ba ne, ba kowanne shugaba ba ne ake wa da'a ba.
Ake bi. Gaskiya.
Ka sani Alqur'ani da Alkhatam sun gaya mana shugabanni iri biyu ne: akwai masu kira zuwa ga aljanna, akwai masu kira zuwa ga wutar jahannama.
Da ake musu zuwa ga wuta.
Wannan da ka bi umarnin shi yana kira zuwa ga jahannama ne, ba zuwa ga aljanna ba.
Ga wuta ne. Allah.
A lokacin da Allah ya kira ka ƙarƙashin wannan shugaban, ka san a ina za ka karata?
Allah ka subhanallah.
Wutar jahannama.
Allah ya kyauta.
Wannan wani malamin sunna ne, a haska muna sunan littafi ɗin Alfutuhu, Abu Muhammad Ahmad Ibn A'atham Al-Kufi, shekara wafatinsa shekara ta 314, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Beirut Darul Adawa, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1991, juzu'i na 5, shafi na 77.
Ahsant.
Ko iyanan muka tsaya, Malam Shafi'u, za mu fahimci cewa marabar farko da aka yi ma ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam maraba ce da bata dace da addini ba, bata dace da mutuntaka ba, bata dace da dokokin ƙasa da ƙasa ba, ko da kuwa dokoki ne da jahiliya aka rubuta su, ba su dace da wannan ba.
Lallai kam. Da suka yi fara ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan ƙuntatawan. Suka shimfiɗa sosai kuwa. Subhanallah.
Wannan shine abu na farko da za mu ci ya auku a Karbala.
Irin mu'amalan da su yi masa.
Illa kawai tambaya ta asasi da za ta zo a nan, wane guri ne aka aje Imam Husaini alaihi salam ɗin?
Hussein alaihi salam
Guri ne da ana tsammanin alkhairi a gurin, kowane irin guri ne.
ko kuwa subhanallah.
Za a haska mana wannan ibarar bayan wannan umarnin da aka baya, yake cewa fa kharajal Husainu wa wilduhu wa ikhwatuhu wa ahlu baitihi rahmatullahi alaihim bayna yadayhi, fa nazara ilaihim sa'a wa baka wa qala: Allahumma inna itratu nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qad ukhrijna wa turidna an harami jaddina
Alaihim. Haka yake sallallahu alaihi wa sallam. Allah. Zalunci ya kai.
وتعدت بنو أمية علينا فخذ بحقنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah. Zalunci ya kai.
Imam Husaini alaihi salam, bayan wannan abin da aka faɗi, sai ya zama cewa Imam Husaini da iyalan gidan shi da 'yan uwan shi da 'ya'yan shi da ahlul baitin shi ya zama cewa menene, sun fita, wato la aƙalla sun yarda za su sauka a wannan gurin.
Za su sauka a wurin.
Imam Husaini alaihi salam ya zama ya kamar zai yi musu jawabi, fa nazara ilaihim sa'atan, sai ya kalle su sa'a, wa baka, sai ya yi kuka.
Allah. Ya yi kuka. Allah.
Wa qala, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala: inna itratu nabiyyika Muhammadin.
Sosai kuwa.
Allah, ka sani mu ne wannan itira din da wannan tsatsan da manzon Allah ya ce inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa itrati.
Tsatso. Sosai kuwa. Na manzo. Wa itrat.
Mu ne waɗanda manzon Allah ya yi umarni a karɓi addini a gurinmu, a karɓi ko menene a gurinmu, tafiyar da al'amarin al'ummar kai ya zama yana a hannunmu.
Da gare mu. Yana hannunmu.
Wannan kuma umarnin ka ne Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma ga irin sakayya.
Kuma wannan shine abin da in al'ummar manzan Allah suka yi riko da shi ba za su taɓa ɓacewa ba duniya da lahira.
Su bi ba za su ɓata ba.
Amma manzanka bai jima da tafiya ba, ga abin da al'ummarka suka yi.
Ga sakamako.
Abu na farko, ukhrijna, an fitar da mu.
An fitar da mu.
Wa turidna, an kore mu daga gidan kakanmu, haramin kakanmu da ya bar mu.
Subhanallah. Allah.
La aƙalla ba a bi mu ba, ba a yarda mu karɓi addini a karɓi addini a gurin mu ba, la aƙalla a bar mu gidan iyayenmu.
A bar mu kusa da shi. Gaskiya sosai kuwa.
Ce amma Allah subhanahu wa ta'ala ba a yi mana wannan ba. Banu Umayya kuma sun wuce gona da iri a kanmu.
Da iri.
Fa khudh bi haqqina.
Allah.
Allah, hakkinmu ka karɓan muna.
Ka karɓan muna.
Wansurna ala alqaumil kafirin. Kuma ka samu yi galaba akan mutane kafin.
Kafirai.
Wanda kada'an wannan addu'a din Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa.
Karɓaɓɓa. Haka yake sosai kuwa.
A gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai bi musu hakkinsu.
Sosai kuwa.
Kuma saƙon da suka yi tun daga wannan ranar har ila yaumina ɗin nan da nake yin magana, wannan sautin nasu ya yi galaba akan sautin Banu Umayya.
Yau Haka yake.
Masoya Banu Umayya sun so ko ba su so ba, wani sauti ne da har duniya ta tashi ba wani wanda ya isa ya hana a ambaci ya Hussein.
Ba su so ba. Sosai kuwa.
Babu.
Lallai kam.
Kuma ba wani ilimi, ba wani mulki, ba wani kuɗi, ba wani abu a duniyan nan da ya isa ya shafe wa gyara Ashura.
Kuɗi. Ko kaɗan.
Ban ce ba za a yi barazana ba a kashe wasu, a gallaza ma wasu ba, amma a kashe wannan sautin na ya Hussein ba wani wanda ya isa yi wannan aiki din.
A kashe wanda a kashe sosai kuwa, a kori wasu. Ya isa. Gaskiya.
Balma wannan sauti din sai ya game duniya, wannan sautin shi ya shiga gidan kowa.
Insha Allah.
Wannan kuma ba mu za mu yi ba, masu gidan za su zo su yi aikinsu da kansu.
Alƙawari. Sosai sosai kuwa. Alƙawari ne na Allah.
Wannan kuma alƙawari ne na Allah, kuma addu'a ce karɓaɓɓiya, wansurna alal qaumil kafirin.
Alal qawm kafir. Sosai kuwa.
Lokacin da sahibul asr wa zaman ya bayyana, wannan lokacin ba wani gida da ba za a kira ya Husaini ba.
Ya Hussein. Allah.
Bayan wannan ban san ko za mu je fasil ba ne, Malam Shafi'u.
To insha Allah, akwai ɗan ragowar minti 3 dai haka.
Wannan malamin sunna din ya ci gaba da cewa thumma sahal Husainu fi ashiratihi wa rahala min mawdi'ihi dhalika hatta nazala Karbala fi yawm al-arba'a aw yawm al-khamis. ثم أقبل غاشنن دبل الربوتي إلى أصحابه فقال لهم أهذه كربلاء؟ فقالوا نعم.
Na'am. Allah.
فقال الحسين لأصحابه انزلوا، هذا موضع كرب وبلاء، وها هنا مناخ ركابنا ومحط رحالنا وسفك دمائنا.
Karb wa bala. Allahu akbar. Rikabina. Subhanallah. A nan wurin.
Salamullahi alaika ya ibn Rasulillah.
Alaika ya Aba Abdullah.
Sannan Imam Husaini alaihi salam ya kira dangin shi suka kama hanya zuwa wannan maudi'in suka sauka a Karbala. An ce lazimi ne su sauka. Imam Husaini alaihi salam ya kira su ya ce a sauka. Wasu malamai suka ce ranar Laraba ne, wasu malamai suka ce ranar Alhamis ne.
Su ce Alhamis.
Bayan wannan sai Imam Husaini alaihi salam ya huskanci sahabban shi. Tambayar farko da ya ce a hadhihi Karbala, wannan ita ce Karbala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, tun kafin ta auku, tun ranar haihuwa ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake zubar da hawaye a kanta.
Karbala. Ya ba mu labari. Allah. Alaihi wa Hawaye. Har ya bar duniya.
Wannan shine muhallin da manzon Allah ya kira da muhalli na bala'i da bakin ciki.
Da baƙin ciki.
Faƙalu na'am, suka ce yabna rasulullah, lalle wannan gurin wanda manzon Allah tun ranar da ka zo duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokaci bayan lokaci yake kuka akan wannan gurin.
Shi kuka. Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukan makanshi cewa lokaci bayan lokaci sai ya aiko mala'iku mabambanta, wani lokaci Jibril, wani lokaci wani mala'ika, saboda kawai ya ba da labarin abin da zai auku a wannan gurin.
Zai auku.
Suka ce mai lalle wannan shine wannan muhalli din.
Faqala al-Husayn li ashabihi.
To insha Allah Malam, ga lokaci yayi kuma dai haka.
To malam, mun dawo daga hutun rabin lokaci, za mu kammala.
Insha Allah. Muna godiya sosai. To masu kallo, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, kuma malam dai ya ɗauko mana bayani ne dangane da hakikanin abin da ya faru a wannan fili na Karbala. To insha Allah lokaci yayi da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo za mu waiwaya ga malam ɗin domin ya ɗora mana daga inda muka tsaya. Sai ku kasance tare da mu.
Wa Abul Fadal Abbasu ba za mu mance ba. Jaruman Ashura Sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbasu ba za mu mance ba. Jaruman Ashura Sayyada Zainab.